الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي ذريتي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام المهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأحزاب أو سورة الآداب أو سورة الفضائل، ثم dukan su sunayensu ne duka. Ana karatun safe ne a ɗauke ne in ka fara karatu ba yana da safe, to shi ne ya ɗauke. Ana ce masa Suratul Ahzab, sura na coalition, wato Ahzab coalition ne, mutane daban-daban su haɗu, sojoji iri daban-daban su haɗu su ce za su yaƙi wani sashi, ana kiran shi coalition ko kuma joint force. Joint force a duk ana kiransu. Kamar yanzu wajen yakan Boko Haram an samu GTF ba, GTF, Joint Task Force, Joint Task Force, ko kuma kuka ƙara C kuka ce CJTF. Kaga babun da kuna kira kan ku civilian JTF ɗin nan, sojoji ba sa so ai. Wai ba ku san ma'anar JTF ɗin ba, ku je kasa ka su sun ce JTF Joint Task Force ne. Joint Task Force ya hada soja, army, navy, air force, immigration, police, custom, jan wuya ake kira civil defense, DSS, army intelligence. Duk wayannan force guda 19 nan sun haɗu a wajen siyasa, ake kiransu Joint Task Force. Ko kuma in ƙasashe ne daban-daban suka haɗu, ba a cewa Joint Task Force, za a ce coalition force, CF ake kiransu. To wannan ba Joint Task Force ba ne. Kasan Joint Task Force an da wannan gwamnati ɗaya ne, suna ƙarƙashin gwamnati ɗaya. Coalition kuma gwamnatai ne daban-daban suka haɗu. To wannan ɗin C ɗin CF ne, Coalition Force. Quraish da Gassan da Gatfan da Banu Quraiza da munafikai da murjifun su ne suka haɗu against Annabi da sahabbansa, su ne Ahzab, su ake kira Ahzab. Sun haɗa baki a kan su yaƙi musulmai, su su zo ta waje, su yana suna ta ciki, suka zo za a haɗa kai a yaƙi musulmi, a ɗauki fansan abin da ya faru a Gazwatul Uhud. Sun zo Gazwatul Uhud don su ɗauki fansan Badr, ba su samu sun ɗauka ba, don an tashi kare jini biri jini, in ji Bahaushe. Ba wanda ya ji, ba wanda ya nasara. Musulmi ba sun jikkata, su ma Allah sun jikkata. To aka watse. Shi ne da shekara ya zagayo suka hada Ahzab.
Haɗa Allied Force coalition tsakanin Quraysh da Ghatafan da Ghassan da Bani Quraiza da Yahudawa da kuma ba'adu murjifin suka haɗu suka sun farma musulmai wayannan ta ciki. Ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Shine har situation da musulmi suka shiga wannan yaƙin, Allah yake wasafa shi da strong situation, sun tsorata sosai. Ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum iz zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-khanajira wa tuzunnuna billahi zanuna wa iz ubtuliya al-mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida wa iz yaqulu al-munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Yace an zo muku ta sama da ku, sune na waje, Quraysh da Ghatafan da Ghassan, wa min asfala minkum, a ƙarƙashin ku kuma kusa da garin ku kasa, wanda kuna tare da su, kun yi agreement da su. Kusan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya fara wani abin da yau ake ce masa constitution. Shine ya fara yi. Duk wanda yana cewa constitution shirme ne, kafirci, shine bai san komai ba. Ana kira shi Wasiqatul Madina, Agreement of the Madina Agreement. Ai constitution ma agreement ne kawai dai. Constitution din Nigeria, abinda muke kushe mata, word ɗaya ne kawai. In sun cire wannan word, ai mu da su shikenan, ba rikici. Da suka ce any law idan suka ci karo da constitution, da constitution ya sama, law din yana ƙasa. Wannan ba mai gaba ƙarya suke yi. In constitution ya yi karo da Qur'ani, wallahi ƙaryanta, Qur'ani za mu ci. Ina karo da constitution ɗin banza constitution? Idan ta ci karo da Qur'ani, ba za mu yarda ba. Amma in ba ta ci karo da Qur'ani ba, constitution ba kafirci ba ne. Manzo Allah da ya zo Madina, abin da ya fara kenan, ana kiran wannan Agreement of Madina, Wasiqatul Madina. A ciki abin da ya zo, Yahudawa, Musulmai, Muhammadu da jama'arsa, Bani Kuraiza da jama'arsu, Yahudawa Bani Kuraiza da Yahudawa Bani Qainuqa da Yahudawa Bani Nadir da arna da suke Madina, duka umma ɗaya ne, duk one nation, one nation ya haɗa su, duk suna ƙasa ɗaya. Yasriba ƙasar su ne gabaki ɗaya. Area, geographical area na Madina ƙasar su ne na wayannan mutane gabaki ɗaya. Za su kare ta daga duk abin da za su kare jininsu, za su kare dukiyarsu, za su kare jama'arsu. Wanda ya taba mutum ɗaya wanda yake cikin wannan agreement ɗin, kamar ya taba kowa da kowa, ma'ana ya taba su duka gabaki ɗaya. In an taba Yahudawa, an taba Musulmi da sauran Yahudawa. In an taba Musulmi, an taba, kamar an taba sauran Yahudawa da Musulmi gabaki ɗaya. Za su taimaka. Kun yarda? Eh, aka yi agreement, aka sa. To ana nan, Yahudawa Bani Qainuqa suka fara karya agreement ɗin. Hijabi ya sauko, mata su yi lullubi. Ya yi wa nabi kulli azwajika wa banatika wa banatil mu'minina falyudnina alayhinna min jalabibihinna wal yadribna bi khumurihinna ala jubihinna wa la yubdina zinatahunna, kaza kaza zuwa ƙarshe. To musulmai mata sun fara rufe kansu. To su Bani Qainuqa Yahudawa ne wanda sun keɓu da ƙera gwalagwalai da azurfa, wanda a nan muna kira su kusta. Su suna wannan shine aikinsu. Wata yar matar musulma sai ta kawo gwalagwalanta a gyara mata. To da aka kawo a gyara, sai shi Bayahude mai makerin gwalagwalan sai yana cewa, yanzu wani sabon abu kuka samu kuna rufe kanku, kuna rufe, ki buɗe kanki gani. Taki yayi yayi da ita ta buɗe taki. To sai ya samu wani ƙaton kusa ya kafa a bakin zaninta ta ƙasa ta baya, ita bata gani ba, ya danna da ƙasa. Shikenan yana so ya ga fuskar ta ɗin, tunda ita bata san cewa zaninta ta baya an danna ba. Sai ya zo ya tsabure ta, sai ta tashi da ƙarfi don ta guje shi. Da ta fuskanta tashi, sai zanin ya faɗi. To kaga ta buɗu, ya ce ba ga shi nan na gani. To ba ta yarda ba, ta je ta ga mijinta, mijinta ya ga annabi, a ba yarda ba, abinda ka yi ɗin nan dole a kira shi a yi masa hukunci. Aka gawa sauran shugabannin Banu Ƙainuka, sai suka ce sam, su ba dan kawai ta ya buɗe fuska me za a hukunta shi, su ba za su ba da shi ba. Annabi ya ce a'a, agreement da muka yi da ku, in an taba ɗaya mu kamar an taba dukan mu. Ko eh, a cikin Attaura da Injila ya zo mata kar su buɗe jikinsu kamar inda ya zo mana, ko ba haka ba? Malaman su suka ce ya kai. To ku duba abin da Injila ko Attaura faɗa game da wanda ya kware matar mutane, hukuncin sai a yi falle ya kuma hali taurati bima an zama ruwa mun yi da abin da Allah ya saukar. A sam sam, dan a wajen su duk akwai tsanani. Muna mu a hijabi, mutum ka kware matar mutane ba da izinin sa ba, za a yi inzali ne, za a ja kunnen ka sosai, a yi ma dan bulala, a sa ka prison na shekara ɗaya haka. To su a wajen su kisa ne. To sun san tunda annabi ya ce musu bal ya kuma da injili bima anzalallah, za su shiga wannan rikici. Sai suka ki, suka ce mu duka ne muka in za a yi a yi mana hukunci mu duka, irin kasan gadaran kabilan mu Banu Kanka, sai dai a yi mana mu duka, ba za mu ba da yaro. Annabi ce ba za mu ba da yaro. To shi kenan, ma'ana ku duka kuka haɗu kenan. To bari mu muku hukuncin mu na musulunci, mu kore ku a inda muke, mun cire ku a cikin abu nan, ku fita ku bar mana gari. To shine aka kore su. Sauran Yahudawa, gungun Yahuda biyu, Banu Nadir da Banu Kuraiza. Banu Nadir aka yi kisa na Bi'ir Ma'una. Wayansu munafukai na Larabawa suka zo suka ce sun shiga musulunci. Sai suka ce manzo Allah, mu ɗin nan mun shiga musulunci ga mu nan, amma bayan mu garin mu gabaki ɗaya sun wakilto mu ne mu zo mu zauna mu yi hira da kai. Idan mun gamsu da abin da ka kawo muka yi muka shiga addininka, to su ma za su shiga. Domin haka tun da mun zo mun shiga, in mun je za su shiga garinmu duka, ka ba mu malamai masanan addinin mu je in mun shiga musulunci garinmu gabaki ɗaya su karantar da mu addini. Wanda Allah ya zaɓi musulmai guda 70 ya ba su ku tafi. Shi ne suka tafi. Da suka je akwai wani rijiya kusa da garin su ana kira Biyar Ma'una. Sai suka ce musulmin, kun gani ku ɗin nan manyan mutane ne, Kuma mu ɗin nan mun yi tafiya a sahara, ga kura, ga menene, mun ɗauko kura mun yi nan. To wannan ba zai yiwu ba mu tafi haka. Ku shiga gari haka ban sa a gan ku kamar an kamo Boko Haram a daji. Ku zauna a nan, ga ruwa, ku yi wanka. Wanda bai da rigar da zai sake, tun daga ba dare ne, ku wanke rigunan ku. Gobe da hantsi da safe sai ku zo ku shiga gari, kuna nan kun yi ado ku fes, a gan ku cewa addini ne na tsafta, daban da halin da mu kafirai muke ciki da. Shi ke kowa zai yarda da haka. Suka bar su a bakin ruwa, suka je cikin gari. To ashe sun munafurci suka kulla. Da suka je cikin gari cikin dare kawai, musulmi suna bacci, sai suka zo suka kewaye su, suka ringa kashe su ratatatata ratata. To guda biyu, tun da dare ne, suka samu suka escape, ma'ana suka kuɓuta ta hanyar jawo gawawaki su zuba kansu. Suka jawo gawawaki suka zuba kansu. To kaga za ga gawawaki ne su suna kashi. To da gari ya waye, suka tutture gawawakin, suka gudu, suka zo Madina, suka gawa manzo Allah. To a hanyar su na zuwa su suka manzo Allah, sai suka haɗu da wayansu kabilu na Bani Bakar. Wayannan Bani Bakar arna ne, amma sun yi agreement da manzon Allah a lokacin sulhul Hudaybiya. Suna cikin agreement da musulmai, ba za a taba su ba. Duk wanda ya taba su ya taba musulmai. Sun zama kamar ahli zimma. To su wannan a rikice sun firgita wajen su 70, an kashe sauran su biyu. Ai a tsorace suke. Duk wani arne da suka gan shi a hanya, duk ɗaya ne a wajen su. Ai da suka ga wayannan kawai suka kashe su, suka gudu, suka zo suka ga manzo Allah, mu ma mun samu biyu a cikin su a hanya mun kashe. To ashe biyun ba na wayancan ba ne, na Bani Bakar ne wanda suke da coalition da annabi. Sai su waɗannan Bani Bakar suka zo wajen manzo Allah, suka ce magoya bayanka musulmanka sun kashe mana yara, ko ka ba mu su mu kashe su kamar da suka kashe namu, ko kuma ka kawo diya. To diya kuma na wajen mutum uku aka kashe. Mutum uku diyansu ana neman raƙumi 300. Raƙumi 300 kuma ba ƙaramin dukiya ba ne. To manzan ya ce za a ba ku diya, da mu ba ku musulmi ku kashe su saboda an kashe arna, za mu ba ku diya tunda akwai ahad tsakanin. Sai manzan ya ce to abin da za a yi, wanda suke cikin agreement da Yahudawa da kowa, tunda duk abin da ya samu ɗayan mu ya samu duka, muka faɗa a cikin agreement. Domin haka sai ya aika Yahudu Bani Nadir cewa ga abin da ya same mu, su ma su kawo nasu percentage na diya. Sai suka ce a kai Muhammadu, ai mu ba haka ba ne, mun yi agreement ɗin, amma mu mutane ne masu mutuncin kanmu. Mu ma muna da addinin mu, muna da littafin mu da Allah ya sauka wa annabawa. Mu ba irin su ba ɗinka wannan jahilan Larabawa da kake leading ba ne. Don wannan za mu yi irin wannan agreement, you have to come forward. Ya kamata ka zo ka same mu, mu zauna mu tattauna, mu ga percentage din nawa ya kama ku, nawa za ku cire, mu nawa za mu yi. Kaga magana ne mai kyau. Sai manzo Allah ya tashi ya tafi anguwarsu. Dama ba su da nisa da Madina sosai, kamar nan da Burkutu ka ce. Sai manzo Allah ya tafi wajen su don a zauna a tattauna a ga raƙumi 300 percentage ɗinsu nawa ne su. Ashe sun kulla sharri, Sun kulla sharri sosai, ba ƙaramin sharri. Sun kulla in Annabi ya je za su kashe shi. Sai suka je inda Annabi, suka masa shimfiɗa da komai, babban mutum yana zuwa, aka girmama shi, aka ba shi ya zo. Ashe sama da shi, a rumfan da yake sama, tunda ka saba wani rumfan ɗaki ba ne, rumfa ne na kara da ko wani dan fata haka. Sun sa wani ƙaton dutse, sun ɗaura da igiya, sun ja igiyar, sun ɗaure da itace a can. Idan Annabi ya zauna ana cikin discussion, su yanke igiyar da take riƙe da dutsen. Kaga dutsen zai subuto, sai zai faɗa kan Annabi, sun kashe Annabi. Shi ne har Allah yake cewa kullin da suka yi din, inda za a jefa wa dutse, la tazulu minhu aljibal, saboda ba ƙaramin kulli ba ne kashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, Annabi yana zaune can ana cikin hira, kawai sai aka ga Annabi rip ya tashi, ya fita a guje, ya fita mana yana sauri, yuharwil. Ba al'adarsa ba ne, manzon la yarham, baya tafiya tabatturan, baya tafiya mutahawwilan. Annabi baya tafiya kasaita, baya kuma tafiya baja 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 baja, sauri ba tsari. Yana tafiya ne haunan haunan. Ibadu Rahmani yamshuna alal ardi haunan. Tafiya haunu shine ba kasaita a ciki, ba hauka, ba ka danna ƙasa da ƙarfi, kuma ba ka tubar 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 haka kamar wani doki mai tafiya. Shine tafiya, kana tafiya kana ɗauke kafanka akan ƙasa haka kamar kana cirowa, shine yamshuna alal ardi hauna. Amma sai aka ga Annabi ya tashi shi ba gudu ba, ƙanin gudu. Sahabbai suka ce wannan da tashi hankali ne, ba aikin Annabi ba ne haka, ba daga cikin al'adarsa. Ana zaune a gaishe huru ya tashi, ba zai ca mutane shi ke nan sai an jima kaza ba sallama haka. Sai suka bi shi. Manzo Allah, yau kai abin da baka taba yi ba, me ya faru haka? Kunta mufzi anaka, ka tashi kana a firgice mun da wuri. Yace sun kulla za su kashe shi ne, Jibril ya za ja hannu nan bar wajen da wuri. Yace tafiyar da ka gane na Jibril ne yake can. To ya ce Jibril, to me za a yi? Yace bari ina zuwa. Ya ce can an jima dawo, sai ce sallama yana yi maka sallama, assalamu yusallimu alaihi. Assalam sunan Allah ne ko ba ka ba? Assalamu mu'minu muhaimin ba. Ya ce sallama yana yi maka sallama, a je a kore su. Aka zo aka musu fita, suka ce ba za su fita. Garinsu an kewaye ta da ganuwa. Kusan ganuwa ne? Ba kusan ganuwa ba. Yawanci ba za ku sani. Inda kuna zuwa Kano za ku akwai ganuwa. Ganuwa ita ce gini ya kusan tsakanin filan nan zuwa can katanga. A nan garin mada akwai tukuna, muna mun bai kai na Kano ba, yau da gobe ya rushe. Ina wanda ya san Yarwa? Kun san Yarwa? Siyasa ba ku san Yarwa. Kaga yanzu cikin Yarwa muke. Me yasa aka sa ƙofar Dandal, ƙofar Litinin, ƙofar Laraba? Ai da garin yana kewaye da gini. Kun san ƙofar Laraba ba? Ƙofar Laraba, Laraba wannan wanda kuke cewa ƙofa biyu, ba ƙofa biyu ba da sunansa Laraba.
Ta shi ake fita a tafi Maiduguri cin kasuwan Laraba, ya sa ake kiran shi Laraba. Wannan kuma ta shi ake shiga fita a je ci kasuwan Litinin. Kusan da nan bakwai na shine Monday Market
No.
nan ba shine market ɗin Bakwai Yaro.
No.
Turawa ne suka fitar da shi waje, suka kai inda yanzu yake nan.
No.
Sun ce a cikin gari bai za ka san ba mota, jakuna ne da raƙumi da menene suke. Suka ce dabbobi bai kamata suna cikin gari. Dan nan shine Monday Market, General Hospital ɗin nan tashan mota. Daga baya ne aka ɗin. Almuhim, to suna cikin wannan ganuwa, sai suka ce ba za su fita ba, ba za ku fita ba, za ku fita. Sai aka kewaye ganuwa, ba mai shiga wajen su, su ma ba za su fita ba. Aka yi musu sanction irin da yanzu Amerika take yi. Ƙasar Amerika yanzu tana mutane sanction. A kullum ta samu ƙasar mutane don fin ƙarfi, sai ta ce na yi musu sanction, irin da ta yi wa Iran yanzu. Yau shekara 32 Iran tana under sanction na Amerika. Sa'an Iran kawai sanction ɗin Amerika ne. Sa'an ta kaɗan akwai hanci, hancin ta ne ɗayan a toshe, ɗayan an buɗe kaɗan tana. Ƙasar Amerika ita ce hancin mutum biyu.
No.
Dan Allah ba ta ƙarfin arziki. Duk bankuna a duniya, in Amerika ta ce kuskura kun yi mu'amala da wani, za ku wani gaskiya. Dan duk kuɗin duniya da dala ake amfani. Kowane irin kuɗi a duniya. To sai shi yasa ba wani transition a duniya wanda ba zai tafi inda ya haɗu da kuɗin foreign currency. Inda ya haɗu da foreign currency, sai ya tafi. Ha? Sai ya tafi. Sai ƙwarai. Ni ma nan sun riƙe mun kuɗi har yau.
No.
Ina karatu, scholarship ɗinmu, wayansu a Najeriya sanction, Libya sanction. Ka san ina Libya. Duk wanda suke Egypt da menene an tura musu kuɗi. Amma ni da nake Libya, ba ko kobo ɗaya da zai tafi Libya daga waje. Sunan Borno State scholarship ba sani ba, suka tura Central Bank ta tura, suka tura Libya ta hanyar Citibank ta New York. Har yau. In ba da an zo sake ana tura ta wata ƙasa ta Italy. Scholarship ɗin sai a tura Rome lokacin da nake karatu. Sai in taso daga Tripoli har jirgi in zo Rome. Ina da account, sai in ɗauki kuɗi na sai in koma.
No.
Irin wahalar da na sha. Wanda sauran duk ba sa shiga. A ciki zan cire kuɗin jirgi, to me zai saura? Amma kuma daga ban musu mai amfani. Kuɗin goma wani kuɗin jirgi ba. Dola a abin nan ne, naira dubu ya, 3,000, naira dubu. To amma kun san dala nawa a lokacin? Naira 3,000 nan. Dala 8,772. Dola 8,732. Za ka je Central Bank ana baka, akwai form B, sai ka cika, sai a kai scholarship. Su buga stamp cewa kai almajiri ne a ƙasar waje. Shi kenan. Sai scholarship su tura musu kuɗin 3,000 su sai su aika. Almuhim, aka sa musu sanction. Da aka sa musu sanction, aka yi wata 4 suka ƙi fita. Sai da aka abin ya yi tsanani, yunwa da ne suka, sai suka ce yanzu sun yarda za su fita, amma Annabi a wani condition za su fita? Annabi ya ce condition ɗaya ne, kowane family zai ɗauki abin da raƙumi ɗaya ke ɗauka, duk dukiyarka, duk kayanka, za ka ɗauki abin da raƙumi ɗaya zai ɗauka kawai, shi kenan, sauran da za ka bari. To sun ga haka suka yarda.
Shine Allah yake faɗa mana cikin Suratul Hashr: wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydi al-mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. To sai ya sauka. Shine sababin farkon Suratul Hashr, daga sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitabi min diyarihim li awwal al-hashr. Ma zanantum an yakhruju. Har kun mu'mine ba ku zaci za su fita ba dan ƙarfin su ba, kuna zaton ba abin da zai rusa su. Ma zanantum an yakhruju, su kansu wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum, sun zaci ganuwarsu za ta kare su. Fa atahum Allahu min haythu lam yahtasibu. Allah sai ya ba da musu ta inda ba sa lissafi. Shine ne jefa wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba. Sai ya jefa musu tsoro ne ba ko abu kaza ce ta yi kamar lokacin da garin nan Boko Haram suke cikin gari, daga kun ji karar ka ji Boko Haram ko ba ka kuke wa qazafa fi qulubihim. Kaza Boko Haram akwai shedanu ne kaza sun karanta mutane mai duka wa qazafa fi qulubihim ru'ba miliyan 13 dan ku ji tsoro Allah ma wani su kaza shedani ne. Wa qazafa fi qulubihim ru'ba kawai aka ta karanta muku ana toba muku dan kadan kun sai ku ji tsoro. Har yanzu bai fita bai, har yanzu kuna mamaki na yana cewa Boko Haram ɗin nan kuna ganin za a kashe ni wani guri. Wani maje ya faɗa mu ce ka daina kama sunan su, billahi da malam suna nan, suna nan ne. Na da ban ce ba sa nan ko ka gane ba. To fa atahum Allahu min haythu lam yahtasib wa qazafa fi qulubihim ru'ba, ya jefa tsoro a zuciya. Yukhribuna buyutahum bi aydihim, da hannunsu suke farfasa gidajen suke ruru daga sun ji kai ga musulmi yana cikin akwai ƙofa ne sun buga su kai akwai balla ta yana shigo mun ji motsi musulmi ne gaba. To tsoro ka san Allah ya jefa maka tsoro ka shiga uku aiki. To shine Allah ya ce ta inda baka su da kwana zaton za a yi sojoji da za a kawo mala'iku su sauka. Allah walillahi junudu samawati wal ardi. Ai wannan sojoji suna da yawa. Lamarin su da yake iya shege ba Allah ya turo masa adaful halq ba, raunannen bawa sauro. Sauro ya kawo masa ya rikitar da shi har ya shi da kansa ya ce a yanke kansa. Sauro kawai aka kawo, ba wani abu cizon da yake ba, me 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 pa ya mari kansa, me pa ya mari me a kunne ya fara ciwo, ya kai ya fara ciwo, jini da yawan mari da yake wa. Shi ne shaɗan ya ce to kaga abin da za ka rabu da sauran nan da ciwon kan nan kawai shine ka kera kai na zinari. In ka kera aka sa ka sa aka kera maka kai na zinari tunda kai sarki, wannan kan banza na Allah mai zubar da su jini da menene da ɗiwon nan ka yanke ka jefar masa da kanka, ka ɗauko wancan ka ɗaura. Wawa ba sai ya yarda ba, sai ya yanke kan Allah ya ɗauro. A to da ba ya ce shi Allah ba, shi labaru ai ya ce shi Allah ne. Da sai da Ibrahim ya ce Ibrahim waye ko ya ce Allah, ya ce waye Allah, ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiit, ya ce ana uhyi wa yumiit, Ni ma ina raya ban kashe kowa me to shine ne. Akwai mutane biyu an yanke musu hukuncin kisa. Ya ce ya kawo su. Da aka kawo ɗayan ya ce tafi. Ɗayan ya ce a yanke masa kai. Aka yanke. Ya ce gashi nan. Ana yi da uhu yi wa gashi na raya ɗaya na kashe ɗaya. Da wannan za ka yi mun fita? Shi ne bayan ya ce wawa. Bari in fito mata yadda baka zato. Inna Allah ya tafi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghrib. Allah yana fito da rana daga gabas. Fito da ita yanzu da safen nan daga yamma gani ko buhitan da zai kafa. Sai ya yi soko. Zai iya ne rana kuma talakawansa ne? Ai ba talakawansa ba. To almuhimmi shine wannan su Yahudawa Bani Quraiza. Me yasa na ɗauko muku wannan? Saboda ku gane mutane da yawa yau suna bin zance Yahudawa, suna cewa wai manzo Allah bai yi adalci ba, ya kashe Banu Quraiza, ya kori Banu Nadir, ya ƙwace dukiyarsu, ya yi menene menene. Yau an cika social media da irin wayannan banzayen maganganu. Agent na Yahudawa na duniya, especially a ƙasashen Larabawa, wai kitabun tajdidi, wai new communique, sabon maganganu, ba irin na da ba. To irin wannan yanzu yayi yawa, sai asa ne na ɗauko muku, ba tarihi muke karanta ba. To shine sai aka kore su a taƙaice. To saura kaga Bani Qainuqa sun kare su ma sun karya agreement, sun buɗe jikin mata musulma. Su wayannan sun so su kashe annabi. Saura Bani Quraiza. Su kuma Bani Quraiza saura su sai suka hada baki da wayannan. To shugaban Bani Nadir shine Malik ibn Asad, munafiki. Sai ya zo ya samu shugaban Bani Quraiza, yana ya ce masa kai kaza, ya ce Muhammadu ba mai cika alƙawari ne, ba ma so ya zama mu ne kullum muna karya alƙawari. Muhammadu duk alƙawari, Bani Qainuqa masu suka kashe, suka karya alƙawari, ba Muhammadu ba. Ku ba ku ne kuka karya alƙawari, ba Muhammadu ba. Don da Muhammadu bai da wani laifi, Muhammadu bai da laifi, mai cika alƙawari ne. Alƙawarin da muka yi da shi bai karya ba, ku kuka karya. Duk abin da ya same ku, ku ne kuka yi, ba laifin Muhammadu. Amma ina ya ce yanzu kai ka yarda da Muhammadu? Ai bari ga maka ji, Abu Sufyan da Gatfan da Gassan sun zo da fiye da sojoji 3,000. Muhammadu su nawa ne? Su 700 ko 800 sun yawa. Ku mutum 800, mu ma za mu taimake ku, mu zama wajen 300,000. Mu sashi tsakiya, ku kuna Madina, wayanda sun zo daga waje, mu sa su tsakiya, mu kakkashe su. Kudinmu da suka ƙwace mu raba mu da ku. Kuma addininmu na Yahudanci ya ƙara bunƙasa a wajen Larabawa, su san mun kashe Muhammadu. Shi kenan. Kaga har bai ya fa'azallahu, ma'ana bai gushe ba kullum har ya zo ya yarda. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dogara da su, saboda musulmi ga baki ɗaya mutum 1,000 ne. To a cikin su munafukai 300 sun balle, sun je sun ce Yahuda muna tare da ku, in kun tashi mu za mu yi mar zagon ƙasa, za mu yi mar zagon ƙasa. Yana zaton mu musulmi ne yan wansa, mu kuma ba haka ba ne. To shikenan, haka tun da haka ne shikenan, ga 1,000 kwanan, ga 1,100 kwanan, abu ne mai sauƙi. Shine wanda Allah yake ba mu labari, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala. A lokacin da iz zaqatil absar wa balagat qulubul hanajira. Dan tsanani tsoro ne Allah yake wasafa wani tashbihil baligh. Ka duba Qur'ani, ya ce Izagatil absar wa balagatil qulubul hanajira.
No.
Yayin da idanunanku ta ƙara buɗuwa, ka san matsoraci haka zai fito da ido kuru-kuru ai. To Allah ya wasafa balagiyar kamar mutum da ya tsaga idonsa don ya ƙara fitowa.
No.
Dan tsananin tsoro ya ce zagatil absar, ba kyakkawa bakwai, wa balagatil qulubul hanajira, zuciya kuma ka san tsoro yayi numfashi ma, ya ce har dan tsananin tsoro zukatanku ya zo makogoro.
No.
Ga munafukai ya zununa billahi zununa, suna yi wa Allah abin da suna cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa Allah da manzon sannan Muhammadu da Allahnsa banda tabewa ba wani alkawarin kirki da suka taɓa yi. Shine Allah yake cewa wa izu kuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan lokacin haƙiƙa wa izu ubtuliyal mu'minu, haƙiƙa an jarraba mu'minai, mu'minai sun shiga cikin jarraba, sun shiga cikin fitina, wa zulzilu sun jijjigu, ba ma jijjiga haka ba, wa zulzilu zilzalan shadida, ba ma mafulun mutlaq ba, a'a sai da aka kara da siffa shadid.
No.
Ka san abun wa zulzulu zilzalan shadida, da inda ma bari wa zulzulu zilzalan ma ya isa ko ba sa shadid ba, saboda ma'ana mafulun mutlaq.
No.
Sun girgizu, sun girgizu sosai.
No.
Ka zama tsoro, mutum ya ji tsoro akwai girgiza zuci, ko ka gane ba?
No.
A haka shi ne Allah fa atahum Allah min haythu to Banu Quraiza suka da Banu Nadir kaga ko ne sauran Banu Quraiza. To aka zo yaƙi ba ta yi ba, sai Allah ya turo kamar da ya faɗa a gaban yake cewa wa arsala junudan lam tarawha, sai ya turo sojojin da ba ku gani.
No.
Ya turo sojojin da ba ku gani, su ne mala'iku.
No.
Iska da mala'iku sai suka gudu. To a lokacin da aka yi handak, handak shi ne yanzu abin da ramin da ƙasar sojoji suke gina nan. Sojoji ba suna gina gari da rami ba. Wannan yau a tarihi shekararsa 5,000 a duniya. Farisawa ne suka fara shi, mutanen Iran.
No.
Idan maki ya zo musu gari ba su shirya ba, ya kusa da garin su, sai su kewaye garin da rami don kar. Sai dai da suke yin ba yanzu da sojoji suke ba shine handak ba, da su nema a nuna musu su yi nasu ɗin nan, mutum ya gudu ya shiga zai iya fita.
No.
Handak mutum ba zai fita ba, ana yin shi haka ne kan babba ƙasan tsugagge ko kafa baya ɗauka can ƙasar.
No.
Haka kun gani, haka yanzu aka rami haka, idan mutum ya fada kaga kafar sa ba zai tsaya ba, balle ce zai yi.
No.
To wannan shine handak.
No.
To sai aka yi handak. A wannan handak ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka zo da aka yi shawara, su samari kasan ku da ɗauke wanda ba su je Badar ba, ba su je Uhud ba, suna cewa kawai mu fita mu tare su. Manyan suka ce ku yara kawai ba ku da hankali, ba mu shirya ba. Mutumin da ya shirya ya bar garinsa wajen kilomita 500 a shirye ya zo mana yaƙi, kawai mu ba shiri yanzu mu tashi mu fita, wane ne yaƙi za mu yi su? Ai muna fita za su karkashe mu. Samari suna ce kai mu fita kawai mara ai kere jini biri jini, ko taware ko tawara, ko mu kashe ko su kashe mu. Manyan suka ce a'a, ba za a yi ba. Abinda za a yi, mu zauna a cikin gida a garinmu, tunda layuka na Madina na da zangogi ne matsatsu ne, doki biyu ba ba a tafiya. In suka shiga layukan matsatsun nan sai muna kakkashe su ɗaya ɗaya, mu kuma muna garin mu, ko su dubu na suka zo yau da gobe, kafin nan da shekara 2 mun kashe su, ko su gaji su gudu. To akwai Salman Farisi, shi yana zaune ya yi shiru yana kallon shi. Sai manzo Allah ya ce Salman, kai baka ci a kurba? Ya ce a wannan dabaru ne na yaƙi ne na Larabawa kuke yi.
Ni ko ba Balarabe ne. Manzo Allah ya ce, to me ku a garin ku? Ya ce, mu a garin mu idan makiya zo haka ya same mu ya likitar da mu, sai mu gina rami a inda ba dutse. Inda akwai dutse mu ajiye dutse, shi zai kare mu. Inda ba dutse sai mu tona rami, sai mu zo mu yi mashigan gari din inda ba zai wuce ya ɗauki doki biyu ba. Idan doki ya zo biyu, mu ajiye masu gadi a wajen, sai mu kashe su. Ya ce muna wannan shi ne. Manzo Allah ya ce, to abin da za a yi. Sai aka tashi aka tona wannan handa. To aka zo ana cikin tono, sai aka samu ƙaton kurman dutse. Aka yi wajen kwana 3 ana dukansa, ya ƙi ya yi motsi. Yin dutsen nan ka buga ya fitar da wutan. Suka ce, tab, wannan abu sai dai mu ga manzon Allah. Suka zo suka ce, manzon Allah, akwai wani dutse mun bar shi, dole dokin su zai hau ya wuce, kuma mun kasa. Manzon Allah ce, na ga ta ba da shi. Sai ya ɗauka ya ce, bismillah. Manzon Allah fasa shi. Sai ya fasa. Sai manzon Allah ya kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da suna cikin Madina suka ce, me ya faru? Manzo Allah yau na murna yana ta kabbara. Shine aka ce, me yasa manzo Allah kai kabbara? Ya ce, na ga an buɗe mun Bilad Sin da kuma Biladul Ifrinj da Misr. Wannan dutse ɗaya alama ne na za ku shiga ƙasar Sin. Ƙasar Sin, Sin in an ce Sin shine yanzu su Iran, su Kazakistan, su Tajikistan, su Turkuman, su Bukhara, su Turkutan da sauransu, har ya tafi India, Afghanistan, Bangladesh. Wannan ana kiran shi Bilad Sind. Biladul Ifrinj shine yanzu wanda yake cewa Rome, Turkey, Spain, ha, wannan ana kiran shi Biladul Rum. Masar kuma, in an ce Biladul Masar, ana nufin Sudan da Masar a haɗe da ɗan ƙasa ɗaya ce. To wannan su ne ake nufi. Almuhim, lokaci ya yi. Na ba ku knowledge ko ba ku ya haka yanzu ma na ga muku ba, ai za ku san wannan tarihi a nitse ko kun ko karatu za ku ba za ku samu a waje ɗaya ba, wajaje da yawa na haɗa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah shiga fita malam.
Amin.
Wannan wata yar'uwa ce ta nota rubuto tambayanta.
Allah sa na sani.
Ta ce ta samu mazajen aure ya kai guda uku.
To.
To amma biyu din sai mahaifinta ya ce wannan bai amince da su ba, ba mutanen kirki ba ne. Ta je ta nemo wani na kirki. To tana da haka sai ta ga akwai malamin su na Islamiyya wanda yake koyar da ita.
Da kyau.
Sai ta ce shi take so.
Malam ya karanta.
Sai
Yawa.
Now.
Now.
Sai ta ce malamin Islamiyya take so. Babanta kuma ya ce gaskiya ba zai aura mata ba ga malamin Islamiyya. To ta ce dan Allah malam kai bayani ga iyaye su wannan.
Kar zai kai ne. Bakin hulan kaɗi ya ɗan ciki nan. Baban ya gani kaga zai ci. To me take so yanzu a ciki tambayanta?
Tana so akan cewa irin waɗannan iyayen da Allah a ja musu kunne, ta ce musamman ma babanta kamar ya kullum yana ji wa'azinka.
Uba ba za a ja wa uba kunni ba akan yarsa, yana da iko akan yarsa. Iyaka za mu roƙe shi, za mu roƙe shi in haƙiƙa yarsa ɗin tana so kuma shekarunta ta kai na anisa. Kun san akwai yarinya wacce za ka aurar da ita da ƙarfi, ita ce wacce take shekara 9 zuwa 12, wacce take shekara 13 zuwa shekara 18. Wannan za a tambaye ta kafin a bada aurenta. In aka tambaye ta, sukutuha alamatu rida. Za mu ba da ke ga wani, sai ta yi shiru, to tana so. Kar a yi dogon surutu, ni ba ki faɗa wani abu, kar mu zo daga ba ka sa akwai irin babanni masu surutun tsayan har su yarinyar ta kima ta ce wannan ko akwai wani abu ne a ƙasa.
Wanda babana ya gano ni ban gano ba, yana yawan tambaya ta. To nan iyaye a irin wannan da yarinya ta kai 14 zuwa 18, kar ka matsa mata. Ita ce ta kawo mijinta ko? Iyaka abin da kai za ka faɗa, shawarar da za ka bata ko kuma gargaɗin da za ka yi mata ne. Wance, eh, mijin nan ke kika kawo kayanki ko? Eh, kin ce kin yarda da shi kika kawo. To kar in ji gobe ki ce ba kya son sa. Kar in ji gobe ki ce ba kya son sa. Ke kika so kayanki. Zai cinye ki ne? Zai gasa ki ne? Zai kwankwaɗa ki ne? Zai markaɗa ki ne? Ha? Ni ba. Tun da ke kika kawo kayanki, ki ɗauki duk wani consequence na rayuwar. Wannan yana da yanci ya faɗa mata haka, tun da ita ta so abinta, za ta iya zama. Dan na ga yarinyar da miji tana son miji, wallahi zai mata dukan, zai jawo ta ta kafa, buga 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 buga, ke wanda ta ce iska gidan ubanki ne. In ya tashi sai ta, in ya juya sai ta gan shi a bayansa sun shiga tare. To ya za a yi? Tana son ka ka san dama mata wacce take son ka ita ce mata, ba wacce kai kake so ba.
Na'am.
Ka yi ƙoƙari mace ta so ka, ba kai ka so ta ba.
Na'am. Allah shi gafarta malam.
Da wannan shawarar da zake ba baba shi ne wannan, kuma iyaye su san da wannan. Idan yarinya ta wuce shekara 18, tana da yanci in aka ba da ita aure ba tare da yardanta ba, ta nemi a sake ta, kuma dole alƙali ya sake ta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yarinya an ba da ita, ta zo ta ce manzo Allah, ni babana ya ba da ni ga wanda ba na so. Manzo Allah ba kya so, ya kira manzo Allah baban, ya ce kai ya ka ba da ita ga wanda ba ta so? Ta ce, ya ce manzo Allah, mu haifi ya mu girmar da ita, kuma in za mu aurar da ita ma sai mun tambaye ta. Manzo Allah ya ce kai za ka je ka zauna gidan miji ko ita ce za ta zauna? Ta mallaki hankalinta. Malaman da suka rubuta su masu shiri sun ce tana tsakanin shekara 18 zuwa 20. Manzo Allah ya ce babu wannan auren na yanki. Shine Allah saboda wala tukrihu fatayatikum ala al-buqati in aradna tahassuna. Kar ku sa ma yaran ku ɗan mata su je su yi karuwanci in su suna son zama a gidan aure. Ɗaukaka ba da su ga wanda ba sa so shine yake kawo gudu su bar gida su je su samu wata kilakiya su zauna suna alfasha. Amma sun ka ba da su ga mijin da suke so, kamar da na faɗa ga mata, ke kika kawo mijinki ba ni ba, to fa consequence duk ki ɗauka, sai ki je ki haƙuri ki zauna gidan mijinki. In an na zo an zan fitar da ke, sai dai kabari zan kai ki. Kin yarda? To ko kuma shi din mu kai shi kabari ki wani aure, in ba haka ba, ba ke ba fita gida. Ta yarda ba shi kenan ba. To wannan da aka zo manzo Allah sai ya raba auren. Sai da aka raba auren, sai yarinya ta ce manzo Allah, abin da babana yayi yanzu na yarda. Sai yarinya, a manzo Allah ya ce to da dan me kika ce ba ki yarda ba? Ya ce dan in nuna iyaye ba su da baki a wannan lamarin. Eh, ba hannunsu yake ba, wannan al'amari yana hannun. An gane ko? To da wannan baban ya ji kar ya matsa yarsa ta je ta yi karuwanci, ya ba da ita. Kuma malamin islamiyya me laifinsa? Malamin islamiyya zai kuma duk malaman islamiyya ne, amma mun riƙe matan mu ai. Eh, mu lokacin da muka fara aiki naira 60 ne. Ai za a zuwa tafi. Lokacin da na zama malamin islamiyya naira 60 nake ɗauka. A ai tafiya ake girman wannan baban ne. Shawarar da zan bashi, tun da dai yarsa tana so, malamin islamiyya ne zai karantar da yarsa addini, ina ganin ya yi haƙuri tun da tana so ya bayar. Arziki na Allah ne, zai yi wanda yake gani masu arziki gobe talauci, kuma ya bi ka'idan da manzan Allah ya faɗa shikenan. Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu ha zawwiju. Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu, manzala Iyar din da manzon Allah ya bayar kenan, sharadin da ya bayar. Idan miji ya zo muku yana son yarku, to ku duba kun yarda da addinin sa, ma'ana mai addini ne, yana kula da salloli biyar, yana addini, mutumin kirki ne, ba shaye-shaye, shi kenan ku aurar da shi. Bai ce idza ja'akum man tardawna sayyaratahu aw baitahu aw libasahu ba. In ya zo kun yarda da addinin sa, ma'ana ya kula da addini, kun yarda da halayensa, ma'ana halayensa na musulunci ne, baya shaye-shaye, baya zamba, baya sata, baya kaza, ya ce zawwiju, ku aurar masa. Ai bai ce iza ja'akum, idan ya zo muku wanda kun yarda da motarsa ko rigarsa ko gidansa ko wani kuma motar kawa ba sai taka yarka ba, ya kashe maka mota. Wannan shine da shawaran da ita ya yarinya zan ba babanta da sauran babanni ga baki ɗaya, su ji tsoron Allah. Dukiya na Allah ne. Malamin islamiyya da yau babu. To kuma malamai islamiyya, ku je ku nemi kuɗi, ku je ku yi ƙoƙari ku samu, kar ku tsaya kuna ɗaukan 3,000, 4,000 kullum, kuna nan kuna ana karamakallahu, kuna roƙo. Shi yasa aka raina ku. Malamai a ƙasar nan ba ma yin sana'a, shi yasa aka raina mu. Ba mu da sana'a. Muna ba ma karabu ka sai mu ce mun zauna kofan Allah. Kofan Allah ina take? Kofan Allah kofofin sa nawa? A ina take? Ya irin kalan kofan Allah? Kofan gidanka ba kofan Allah ba ne? Kofan kasuwa mai kofan Allah ne. Ka je ka shiga kofan kasuwa. Kofan gona kofan Allah ne, ka je ka shiga noma. Ka je ka yi kofan leburanci na Allah ne, ka je ka yi ɗauki dako. Yanzu shi yasa aka raina malamai. Za ka ga duk abu mara kyau malami. Mutum yana nan a gidansa, rigarsa ta tsufa, zai ce bari in samu wani malamin bashi. Don Allah ba zai ce ba bari in samu wani maroƙi ko san ƙira ko makaɗi. A da Allah ba wani almajiri ne a jiya ba shi wannan riga. In ka samu wata gil an yanka hotel. Eh? In ba yanka hotel ba ya ci ringi. Kun san rigar da ya ci ringi ko? A'a, wanda dan bakin ya kwakwashe. Wannan ya ci ringi. Wannan kuma hotel. In nan ne hotel. An yanka karan shafke. To wannan kaga shi za a kai wa malam. Ko a gida sai ka ga mutum ya haifi ya irin ba ta dammama, fuskar ta ba kyau. Kasa za a samu cikin yaran ka wata ba kyakkyawa ba ce. Sai a ringa cewa, ke ɗin nan koyaushe matar wani malami ne. Da Allah da annabi, da an rena malamai. Eh? In za ka tafi gurgu, igirin, igirin, za ki malamai. An yanzu. To, me yasa? Saboda malamai kun raina kanku. Maimakon ku zauna a ƙofar Allah awa 2 ku huta har abada, sai ku je ƙofar wani ɗan siyasa ƙato ya je muku farin kujera kuna zaune. Awa 4, awa 5 ba za ku gan shi ba, in zai fito ya sa mota mai tinted. Baki ƙirin ya fita. Mai gadi yana kallon ka sai can ka tayi ka zo, har zuwa Alhaji, kai tun yaushe ya fita? Ba ga mota ta fita ba, shi ne a ciki ya ganka yi. Ba ya buƙatar ka, tafi. To bari in jira shi, ya ce, tafi, tafi, tafi. Ai in yana so ya ganka, ai da ya zauna. Da ya tsaya ma magana. Tafi, tafi. Ka zauna a ƙofar wanda ya san ka, shi ya halicce ka, yana da abin da zai baka. Ba za ka raina ba. To wannan shine ni dai nasiha ta duk malaman Arabiya. Baban ya raina ku don ba ku da kuɗi. Da yanzu wani famsek ne ya nema, ai ba zai hana ba. Har roƙon Allah zai kar